Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kuma har a same ka kayi makarantar da lokacin da aka yi makarantar ma ba a halarci makarantar ba.
Domin a baya an yi zargin wasu kuɗaɗe sun ɓata. Zargi ne an sa ana zargin cewa akwai miliyan 1.800 ta ɓata.
Tsarinsa da yake so na wannan gwamnatin tsari ne na daraja, tsari ne na mutunci. Ya fito da tsare-tsaren yadda zai kafa gwamnatinsa.
Kullum da shi da makarrabansa suke kwaɗayin sai sun yi ado da kayan da ba nasu ba, wanda Bahaushe ya ce rigar aro ba ta rufe katara.
Amma yau a cikin wannan naɗe-naɗe da aka yi mun gano akwai wanda suke uba ɗaya wanda ake cewa Yusuf Kabir Gaya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai babban labari musamman a matakin dambarwar da ke faruwa tsakanin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar na batun sai hancin takardar kammala jami'ar Chicago shine mafi ɗaukar hankali a duniyar siyasar Najeriya. Batu ne dai da ke shan fassara mabambanta daga kowane ɓangare, wanda bayan fidda waɗancan takardu rahotanni suka bayyana cewa an hango wasu sauye-sauye da suka saba da shaidar karatun da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gabatar wa hukumar zaɓe. Sai dai kuma cikin wata tattaunawa da ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Tuggar ya ce ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa, domin kuwa shugaba Tinubu babu abin da ke gaban face sauke nauyin al'ummar Najeriya. A cewar sa babu abin da waɗancan takardu ke nunawa illa dai kawo rudani tare da ɗauke hankalin 'yan ƙasa daga ganin sai hancin ci gaban da shugaba Tinubu ke zuwa da shi a matakai daban-daban, wanda ya ce hatta tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya fuskanci irin wannan ƙalubale, a don haka wannan ba sabon abu bane da zai karayar musu da gwiwa wajen hidimta wa Najeriya. Koma dai yaya ne wai a ta 'yan Hausa in ta bi daga-daga na ƙurya kasha-kashi, lokaci ne kaɗai tare da hukuncin kotun koli zai rarrabe baccin makaho, wanda gabanin wannan lokaci bari mu leƙa zauren majalisar dattawa da a wannan rana babban batun da ya ɗauki hankali shine yadda aka tantance sabbin ministoci. Yayin wannan tantancewa dai bayan shan tambayoyi daga bakunan 'yan majalisar, Honorable Balaraba Abbas Lawal daga jihar Kaduna ya bayyana cewa yana da tabbaci da kuma lafiyar da zai jagoranci ofishin da za a bashi. Sai dai kuma tun ba a je ko ina ba Honorable Balaraban ya yanke jiki ya fada a cikin ɗan akwakun shan tambaya, wanda nan take aka jiyo muryar shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio na cewa a kautar da kyamara tare da kiran a kawo ruwa da sukari domin dai bayar da agajin gaggawa ga sabon ministan.
Can you say water, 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 give me water, water and sugar.
Bayan wannan dambarwa ne kuma sai majalisar ta shiga wata ganawar kulla ƙofa na tsawon mintuna 45, wanda bayan sun kammala aka tabbatar da sai hancin Honorable Balaraba Abbas Lawal da sauran ministocin biyu.
The nomination of Balarabe Abbas Lawal, representing Kaduna State, is hereby confirmed as a minister of the government of the Federal Republic of Nigeria.
Sai dai kuma wannan batu za a iya cewa ya ɗauki hankalin hatta mabiya jam'iyyar hamayya ta PDP, wanda Honorable Sharfaddin Kantin Kwari ke cewa dama sun san za a rina, la'akari da yadda kamun ludayin gwamnatin APC ke ci gaba da kasancewa.
Ta yiwu cuta ce, ta yiwu damuwa ce, suna tunanin rasa gwamnati, saboda a hakikanin gaskiya duk mai hankali, duk wanda ya san me yake, Bola Tinubu har a same ka da takaddun makaranta wanda suka bambanta, kuma har a same ka kayi makarantar da lokacin da aka yi makarantar ma ba a halarci makarantar ba. A hakikanin gaskiya su kansu sanatocin sun yadda cewa Najeriya ba tafiya take yadda ya kamata ba.
Amma salon kamun ludayin gwamnatin misali da ake ganin kamar ta zo da wasu sabbin tsare-tsare.
Wani tsare-tsare? Kana sayan fetur 200, yanzu kana shan sa 600 da wani abu. Wani tsare-tsare? Kana siyan gas 200 da wani abu, 400, yanzu kana siyan sa 900. Wani tsare-tsare ne dala tana 300, yanzu ana maganar wajen naira 1000? Wani tsare-tsare ne buhun shinkafa Mu a PDP yana 7,000, yanzu ana magana 50,000. Wani tsare-tsare za a gaya ma? Ai tsare-tsare ai an bar lokacin da za ka yi magana tsare-tsare. Ai sai dai kawai Allah ya kawo mana ɗauki wannan kotun da za a je ta ƙarshe.
Honorable Sharfaddin Kantin Kwari kenan, guda cikin 'yan halaliyar tsarin jam'iyyar PDP, wanda kuma da haka za mu dawo nan Kano, jihar da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke shan yabo ta bakin 'yan kasuwa irin su Abubakar Abdullahi Kanabaro.
Duba da irin roman demokuraɗiyya da muke karɓa daga ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf, ce ka kasuwan mu ka gani ta Singa ta farfaɗo kamar gona ce da idan ka shiga kamar saura kamar kufai, amma yanzu mutane gashi nan an zo gwamnatin baya da ta zo take ta aune aune, ake ƙwace guraren mutane, ake ba masu riga.
Me aka yi mata ta farfaɗo? Me ya jawo hakan? Haɓaka kasuwancin ne ba ku so ba shine kake cewa?
Yanzu ɗan kasuwa ita da mutunci ake haɓaka shi. Bari ka jin ga maka a wannan tsarin na tafiyar Injiniya Abba Kabiru Yusuf, in ka koma ɓangaren dokoki ma, abin da aka haɗa aka yi mana a baya yanzu ba zai yiwu ba, saboda akwai Hafizu Sharu Gambo Gujiya, dan majalisa ne mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, yana gurin. Duk abin da aka kulla dan cikin kasuwar Singa ne, yana da rumfa a kasuwar Singa, ba dan caji an bel ba ne, ba yawo ike zuwa ba. Akwai Musubahu Shado, kaga shi aka yi wa SA na kasuwar Sabon Gari, dan cikin kasuwar Singa ne, yana nan a Kwangiri, a nan yake siye da siyarwa a kasuwar Singa.
Me yake siyarwa a kasuwar Singa?
Yanzu kuma an ɗauko sahihin matashi wanda igaji kasuwa gaba da baya, shine Abba Ɗanlami Alasan, an yi masa babban mataimakin gwamna na musamman akan al'amuran da suka shafi kasuwar Singa. To kasuwar Singa yanzu karan me ya kai tsaiko, za mu ba da haɗin kai.
Wai duk da ana zargin cewar 'yan kasuwan ne suka zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata mafiya rinjaye?
Ba dai kasuwar Singa ba, kuma duk ɗan kasuwar da ya san me yake yi, cikakken ɗan kasuwa mai kishin kasuwa da kasuwanci, to bai mara wancan tsarin ba.
Har fa tallafi fa aka ce kuka ba wa ɗan takarar jam'iyyar APC.
Yanzu maganar da ake yanzu magana akwai wanda suka yi wannan, mun san su, kuma suna nan. Idan lokaci ya yi muka ga za su zo su yi katsalandan, za mu fito da su fili. Amma waɗannan mukamai waɗanda ake bawa sun cancanci a ba su, saboda sun gaji siye da siyarwa, kuma a kasuwa suke siye da siyarwa, kuma suka ba da gudunmuwa wajen ganin cewar gwamnatin nan ta kafu, kuma ta kafu, kuma gwamnatin ta ɗauko mukamai take ba su.
Banda ku a ciki?
Wannan ne yake nuna cewar za a kunna fitila a ga loma kuwa.
Wai ko dai kana bara ya koma jam'iyyar NNPP ne?
Shi sa wajibi ne me ka gani a kaina ka gaya masu sauraro menene wato kuma kai ka yi tambaya abin da kwaraɗi kaga duk ko lokacin da muka tafiya shi Abai Ibrahim Sharaɗa, ba wanda ya bawa Abba Kabiru Yusuf gudunmuwa an daga kan nan kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Jan hula na gani. Ashe ka amma bayan zaɓen 2023 ka koma koya.
Mu muka san me aka yi, mu muka san me Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya wajen ganin an tabbatar da tsaro a jihar Kano, saboda a tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf kujerarsa.
Shi ba takara ba kenan.
Ko a to in ma dai takara yi, ai daga ƙarshe an gane me daidai.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, ɗan kasuwa da ke goyon bayan tsarin gwamnatin jam'iyyar NNPP. To sai dai a nasu ɓangaren, ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman babban hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce ya zama wajibi su yi godiya bisa yadda tsarin jam'iyyar APC ke ci gaba da karɓuwa.
Mun cika da godiya ga Allah bisa ni'ima da baiwa da Allah ya mana da mai girma jagora gwarzo abun koyi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, musamman yadda mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muka fahimci tsarinsa da yake so na wannan gwamnatin tsari ne na daraja, tsari ne na mutunci. Ya fito da tsare-tsaren yadda zai kafa gwamnatinsa sabuwa da yardar Allah ta hanyar ɗaukan mutane masu daraja da kuma ɗauko ƙwararru waɗanda suka ƙware a sha'anin aiki don ganin cewar jihar Kano ta canja fiye da da. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muna tabbatar maka al'ummar jihar Kano za mu ci gaba da maka addu'a da fatan alheri, musamman bisa manufarka da muka fahimta ta ƙoƙarin ka kawo gyara da cigaba sha'anin ilimi, ka kawo gyara da cigaba a sha'anin lafiya, ka kawo gyara da cigaba a sha'anin tattalin arziki, ka kawo gyara da cigaba a sha'anin noma, musamman kwarewarka a gun noma wanda kowa ya sani tsarin nan na noma sai dai ka ɗora daga inda ka tsaya. To muna gode wa Allah, muna tabbatar maka mu al'ummar jihar Kano a manufarka ta girmama malamai da mutunta malamai da girmama sarakuna da mutunta sarakuna da girmama attajirai da mutunta attajirai da girmama talakawa da mutunta talakawa da ƙanana da manya, da yadda kake da tsari da manufa wajen ka taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, da yadda kake da kyakkyawan nagartaccen tsari wajen ganin cewar tattalin arzikinmu ya inganta ya yi rikaka. Wannan ta tabbatar mana cewa kai jagora ne wanda za a bi, wanda ka san me kake, kake da haƙuri, kake da zumunci. Shi yasa mai girma Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq ya ce mu gaya ma godiya ta musamman a gare ka bisa mai wannan manufofi da kake da su. Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo, abin da kake shugaban ƙungiyar Gawuna Hascom, abubuwan da kake yi yayi daidai da manufar yan jihar Kano, yayi daidai da mutuncin jihar Kano. Wannan abin da kake, Alhaji Ma'azam Ibrahim Mabo Sani Mai Nage, shugaban ƙungiyar Gawuna Hascom. Wannan ƙungiya da ka fito ita za ta taimaka wa al'umma, za ta taimaka wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana godiya ƙwarai da gaske da irin wannan manufofi da kuka fito da shi. Sannan mu gode wa Alhaji Nafiu Isiyaka Rabiu Junior. Alhaji Nafiu, abin da kake yi hakika Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana yaba ma, kuma mu ma al'ummar jihar Kano muna yaba maka. Sannan mu gode wa wannan ƙungiya wacce take ta masu bibiyar kotu, kuma ƙoƙarin da kuke, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce in yaba muku da naje Abuja, ya ce wannan ƙungiya tana ƙoƙari, ya kuma yaba mata. Da haka mu ma al'ummar jihar Kano muna godiya. A daidai wannan lokacin nake so in kira da jan hankali da mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, in masa tini da matashiya na alkawarin da ya mun na bani mashin lokacin a baya shekara 8 da suka wuce, lokacin Alhaji Yusuf Gimba na raye, wanda shine ya haɗa ni da ka kai min wannan alkawari. To Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu, ina maka tini akan wannan alkawari domin me? Domin shi alkawari abin tambaya na gobe alkiyama. To a sanin ka da na yi mutum mai mutunci, mai zumunci, mai alkhairi, na san wannan abin idan har ka ji ka tuna alkawarin nan zaka bibiya alkawarin nan kuma kai ƙoƙarin ganin ka cika.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dagwa kenan, guda cikin na hannun daman Dakta Nasiru Yusuf Gawuna. To amma a wurin jami'an gwamnatin irin su SSA Honorable Bashir Sanata ya shigo ne da mamakin yadda ake shirin yin ado da rigar wani, bayan kuma a cewar sa mabiya APC sun san cewa ba su kai bantansu ba a zaɓen da ya gabata.
Ina mamaki yadda faɗaɗɗen ɗan takarar gwamna na APC Nasiru Gawuna kullum da shi da mukarrabansa suke kwaɗayin sai sun yi ado da kayan da ba nasu ba, wanda Bahaushe ya ce rigar aro ba ta rufe katara. Kuma baya ga haka, da za ku tuna baya, menene ba ku yi ba? Ku ɗin nan ku kuka je kuka yaga sakamakon zaɓen da al'ummar Kano muka haɗu ranka kaf muka dangula wa Excellency Abba Gida Gida. Mutumin nan bai ɗaga kai ya kalle ku ba, ya bar ku da halin ku. Aka kuma zuwa kuka kuma dawowa yanzu aka cuso ku, aka kudindino ku a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimakinsa. Still mutanen Kano muka daɗa daga kuma ka da ku a siyasa, wanda da ku da ahalinku da duk wani makusancin ku, in dai zai gaya muku gaskiya, ba zaman gambara ake ko bambaɗanci ba, zai gaya muku cewar zaɓen nan ba ku ci ba. To abin da nake so na gaya muku a nan shine barawan kakaki ba shi da ikon busa shi, kuma kun bar kari tun bani. Babu yadda za a yi a yanzu a wannan kadamin da duniya ta shaida an kayar da ku zaɓe, wanda wannan babban abun kunya ne. Kuna da gwamnati shekara 8 kun kasa cin zaɓe. Su kansu iyayen gidan naku na APC a national dariya suke muku, wanda yanzu kun zo kuna yawon zuwa gidan wane, kun je gidan Buhari tsohon shugaban ƙasa, kun je gidan Goodluck Ebele Jonathan. To shi kansa Goodluck Ebele Jonathan ɗin, duk da ba addinin mu ɗaya ba, amma da ya faɗi zaɓe 2015, yadda ya faɗi zaɓe ya ɗaga hannu ya saranda, wannan ya bashi kima da martaba da daraja a Najeriya. Idan ku har Goodluck zai mika zaɓe kafin a faɗi sakamako awa 8 ya yadda ya faɗi ya mika mulki salin alin, to ban ga amfani da hikima da azanci da za ta sa kai Gawuna bayan kun yi abin da kuka yi yanzu ka je ka shafa farar ƙasa ka dawo kana magana ƙasa ƙasa kana marairai cewa kowa ya ji kalamanka. Amma yanzu an zo ana maka ingizo mai kan turuwa har kana da awar wai ku Allah ne ya baku wannan abin. To Allah bai taɓa ba da abu ta hanyar zalunci ba, domin inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyibun. Ku koma makarantar karatu na siyasa, ku je ku gaya wa kanku gaskiya. Jagora Kwankwaso da ya faɗi 2003 haƙura ya miƙa mulki ga Malam Shekarau, hakan ya zama mai alheri. In kai tawassuli a siyasa ka karɓi dangana, to sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka, sai ma tukuici da mafi alheri. Amma daga sanda ka ce kai baka yadda ba, ka rinka bindin bindin kenan, baka gidan ƙaura, baka gidan goji.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamna kan harkokin yada labarai, kuma kalaman nasa ya samu martani daga matashi baban nan kira Alkantara da ke cewa ya kamata a daina ɗaure mabiya da igiyar zato, domin kuwa duk abin da ya ci doma la shakka ba zai bar awai ba.
A madadin mai gidanmu Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, ya ce mu sanarwa da makafin jihar Kano cewar babu wani abu da za a daɗa a cikin Court of Appeal ɗin nan, ko tari ba za a daɗa ba. Iya hujjojin da aka bayar, kowane side suka bayar a matsayin tribunal, shi za a je a kuma dubawa a cikin appeal. Naga ana ɗaure su da igiyar zato, saboda haka ya ce mu gaya musu cewar babu abin da za a daɗa a cikin wannan Court of Appeal da Ba wai tsorata ba ne ba.
Alƙali ne shi ko kuma tsorata kuka? Shi alƙali ne?
A ba alƙali ba ne ba, ya ga ana ɗaure su da igiyar zato ne, ana ta cewa za a je Ingila a yi zanga-zanga, za a je ina ne a yi
Ga misali gaskiyar kowa ta ƙwace shi mana, in dai kuna da gaskiya ku bar a maganar lokaci ya
ai shi isa dama ya umarce ni in zo in gaya wa makafin jihar Kano cewar ko in ba za a ƙara a cikin abin da aka yi a tribunal.
Wani fa sai ya ce fa kamar riga kake ɗinka mara wuya, ina kake tura saƙon naka?
Inda muke tura saƙon su sun sani, su makafin jihar Kano.
Su waye makafin Kano?
Su sun sani.
Wai wata tun da siyasa ake sai ka ce wata 'Yan jam'iyya kaza.
A ai su kowa ya san su waye makafin jihar Kano. Saboda haka da wannan nema nake so ya umarce ni da in taya jama'ar musulmin jihar Kano murnar zagayowar watan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne ya ce in zo in miƙa gaisuwarsa ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Abdullahi Abbas da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa.
Wai fa wato suke na cewar watanni 3 da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya wai ya fi shekaru 8 ɗin da kuka yi. Anya ba a ce al'ummar Kano watakil sun fi gamsuwa da salon kamun ludayinsu ba?
A wannan rabu da su, wannan kawai fargar jaji suke yi kawai. Ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje
Baka gamsu da abubuwan da suka yi ba a wannan watanni 3 da
To me suka yi? Babu wani aiki da suka buɗe in ban da fentin Hasiya Bayero da suka yi.
Asiya Bayarin da ana ganin wai a baya zargi ake fa wace fa nawa da wani guda aka yi, su kuma suka karɓo suka gyara wa al'ummar Kano.
A wannan ai zance ne. Yanzu ma da Allah ya bamu nasara, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu nasara a kotu, ai da aka je filin Idi godiya ga Ubangiji ana sallah, ai shugaban jam'iyya ya ɗauko tawaga ya taho ƙofar gidan sarki ana murna, su ne mai sharrin cewar ya tafi zai ƙona Hasiya Bayero. Kuma wannan zancen da suke yi kawai ba haka ba ne ba.
Baban nan kira Alkantara kenan, matashi daga tsarin jam'iyyar APC. Ko da dai tuni aka fara jiyo wasu ɓangarorin na kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina wajen kai ɗauki hukumar kula da ilimin kimiyya ta jiha, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Comrade Musa Ibrahim Bello.
Mun zo mu kira ga mai girma gwamna, abubuwan da yake na alkhairi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mai girma gwamna, a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano akwai matsala, wato science board. Yara sun yi jarabawa bana kuma an samu faɗuwa da yawa, wanda an sa maki 50, to daga baya yara sun samu 49, 48. Mai girma gwamna, an ce ba alfarma, kuma yanzu idan ka zagaya makarantun nan na science board zaka gani cewa bai fi mutum 10, bai fi mutum 20 a class ba.
Ina kuke zargin matsalar ta zo?
Zargi dai shi da ya kamata a duba ma'aikatar science board din, domin a baya an yi zargin wasu kuɗaɗe sun ɓata. Zargi ne an sa ana zargin cewa akwai miliyan 1.800 ta ɓata, wanda aka sa makarantu na science and technical guda bakwai suka haɗa wannan kuɗin, da kuma mutum ɗaya ake zargi ya sa 800,000 aro. Zargi ne.
Wai ga misali, daga ciki ka fito ne ka san wannan bayanan, ko kuma a jita jita ka ji a teburin mai shayi?
Ma'ana ba jita jita ba ce ba, ai duk abin da ka zo baka da hujja bai kamata ka zo ba. Na farko an yi zargi wanda har babban sakatare ta ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, permanent sakatare Ministry of Education, ta fito ta ce an samu communication gap a wannan abin na biyan kuɗin NAFDAC. Ta ce an dakatar da mutum biyu directors, sannan an kafa panel na kwamiti. To yanzu ina panel din suka kafa, a ina suka zauna, su waye a panel din, waye daraktoci guda biyu da aka dakatar? Wanda yanzu acting ES din da yake kai, a baya circular ta zo daga gwamnatin jihar Kano cewa zama senior director zai riƙe wannan wajen. Subeb suka yi amfani da wannan damar suka yi biyayya a ita. Da DPM ne akai, ya sauka ya ba director social and mobilization Hajiya Amina ta hau. Amma science board a yanzu akwai senior director, amma still DPM ne akai, wanda kuma bai yi biyayya da wancan abun ba. Sannan an yi zaton cewa wannan science board din za su biyayya ga wannan abun, amma har yanzu ba su ba. Sannan wancan magana batan kuɗin zargi ne ake yi. Idan zargi ne, mai girma gwamna, ka kafa kwamiti. Idan an kafa kwamiti su duba account na science board na Unity Bank, za a ga naira miliyan 1 an sa. Idan an sa miliyan 1, mutum ɗaya ya sata, kenan wa'ancan principal ɗin ne suka haɗa wancan miliyan 1. Sannan idan an ga wancan naira 800,000 ɗin, kenan wancan bawan Allah ke nesa. To saboda haka mai girma gwamna, ka kafa kwamiti a duba wannan ma'aikata, ana zargi abubuwa da yawa. Saboda haka muna so ne a yi balancing, kowa a bashi haƙinsa. Zargi ne, zargi kuma abin da ya kamata shine a bincika.
Fa ga misali, kada a ce watakil ko kuna hasashen akwai wani watakil ba a kai ga kai shi ba, ko kuma ku zo ku tada husuma a wajen, kada wala Allah ku zo ku raba hankalin ita kanta gwamnati.
Ai ba raba hankali ba ne, ai abin da aka ce zargi kuma a yi mutane adalci.
Na menene kuɗin da suka sa?
Wannan an zargi cewa an samu gap na kuɗi da aka taɓa na biyan jaraba, shi sa aka yi ƙoƙari aka sa Jarabawan NAFTA.
Jarabawan me?
Comrade Musa Ibrahim Bello kenan, guda cikin masu nema wa ɗalibai mafita a jihar Kano. Kamar yadda aka sani dai, a baya-bayan nan gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi wasu naɗe-naɗen mukamai, wanda Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke cewa akwai buƙatar yin tasani kan waɗanda suka rabauta da wancan mukami.
To na farko dai, tun da haka tsarin mulki ya bayar, idan aka zaɓe ka gwamna, ko da an cire ka za ka ci gaba da yin aiki har sai an je kotun koli. Daga ran da aka tabbata a kotun koli, a ran nan za a rantsar da Gawuna da Garo, wanda haka muke zato in Allah ya yarda wannan abu zai tabbata. To wayannan kwanaki da suka rage masa, dole wanda yake ganin cewar a 'yan wata ukun nan za a yi al'amura da su kada isauka kuma izo iji kunyar su, dole ya ci gaba da irin wannan naɗe-naɗe. Duk kuma.
Wanda yake da hankali ya san cewar ba kalau ba, domin dai ya yi akalla wata 2 ko 3 duk da irin waɗannan gurare, amma bai tana naɗa ba sama da mutum 500 ya yi su gaba ɗaya lokaci guda. Duk mai hankali ya san cewar akwai matsala, sun kusa tafiya. Ina so ne in masa wani tuni daga kan mai gidansa Kwankwaso zuwa shi. Kullum in sun fito gidan rediyo abin da suke cewar mai girma tsohon gwamna da Abdullahi Umar Ganduje, zababben shugaban jam'iyya na APC mai mulkin ƙasar Najeriya, cewar gwamnati shi yake yi da shi da iyalansa da 'ya'yansa, su ba za su saka 'yan uwansu ko surukansu a cikin gwamnati ba, kuma i rantsuwa. To takaici na a ce mutum ya yi rantsuwa ba zai yi abu ba a bainar jama'a, amma yau a cikin wannan naɗe-naɗe da aka yi mun gano akwai wanda suke uba ɗaya wanda ake cewa Yusuf Kabir Gaya, tunda kowa ya san cewar kar ka ɗauki Gaya ka ɗauka wani abu ne, mahaifinsa hakimi ne, Allah ya ji kansa ya rasu, ɗan Makoyo, ya zauna ƙananan hukumi daban-daban. Kaga aka naɗa shi kuma a guri mai maiko wanda an ba kuɗi sama da biliyan 20, amma muna zargin ana so a yi maza a watan da waɗannan kuɗaɗe, wanda muna sa ido ko muna gargaɗi da bankuna. Na biyu akwai history and culture, nan ma akwai. Sannan akwai sirikan Kwankwasa da ƴan uwan Kwankwasa da ƙannan Kwankwaso a cikin gwamnati a manyan mukamai masu maiko. Da shi kansa gwamnan da yake kan kujera ya yi rantsuwa, ya ɓata sunan mai girma gwamna a baya, ya nuna shi ike son kai, yau kuma gashi sun yi irin wannan abin. Wannan ita ce takaici na wanda nake so 'yan jam'iyya da al'umma su gane cewar harkar nan ba son taimakon talaka suke ba, amma an zo ana yayi son kai kuma an yi rantsuwa, yau su kuma ga su a ciki, ga kuma kalamai da maganganu wannan kaya na wane ne. To jama'a su tantance su gane su ba da gaske suke ba, amma dai Allah mun gode maka tunda lokaci yayi kuma mun samu nasara, Gawuna da Garo sun zo, in Allah iya da magana ce ta wata 3. Muna zuba ido mu ga abin da zai fara irin wayannan gurare da kuma abin da za a fitar. Muna gargaɗin banki da yan kwangila, da abin da aka bari a subai mun sani, mu dai muna bi, mun yadda mun yi nasara, za mu bi ta a fil mu ci, za mu tafi sufurin mu ci da yadda Allah. A rantsar abin da ike ba na ka'ida ba za mu ba a hankali mu ɗauko mu karanta.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin Gandujiya. Sai dai kuma jagabar ya fajan mayafin amana Hajiya Ayin Jafarin Fage na cewa dukkanin waɗancan mukamai an ɗora ƙwarya a gurbinta, tare da wasu kalaman hamayya ga ahalin jam'iyyar APC.
Muna da farin ciki yau haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai girma gwamna, ka ba da hutu, hutun da ya faranta wa mutane yau mutane daɗi, malamai su ne maka addu'a, yara suna addu'a, 'yan makarantar islamiyya da 'yan makarantar allo da tsangayu da manyanmu da dattawanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu da masu unguwanninmu da hakimanmu, babu abin da zamu ce sai godiya. Kuma addu'o'in da aka yi maka mai girma gwamna, nake gode wa 'yan jihar Kano. Yau ran takuta hannan ni a cikin birni ce, haifaffiyar Dala Local Government, duk inda na zaga gurin takuta har sadaka ta annabi banda addu'a Allah ya sake maimaita ka, daman kai ne akan kujerarka a kotu, sai ka daga 'yan bakin gida kai musu kayan siyasa.
Wai me zai hana a bari lokaci da kuma hujjoji su yi halin su gamsar?
Ita fa wannan mata ta zo ta yanke hukuncin nan a Kano, mutuniyar kirki ce, firgita ta aka yi a siyasance, tsorata ta aka yi. Kana suwa muke zargi? Yan haram ba masu bakin gida bakar aniya, gwamnan Butulaye da kabinet din kwamitin butulci su ne da wannan aika aika. Ai sada masu saba ba su suka inconclusive a kan jihar Kano ba.
Gamsu kenan da hukuncin da ta yanke.
Ina muka gansu mun tafi Court of Appeal. Yan jihar Kano, ku kwantar da hankalinku, mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tattara hujjojinmu da lauyoyinmu, mun tattara hujjojinmu da mu 'yan siyasa da muka faɗi albarkacin bakinmu da abin da aka yi da wanda INEC ta san an mata zuki ta malle, an mata harambe a siyasance, duk aka tattara wannan hujjoji aka kai kotu. Shi yasa kaga mai girma gwamna bai fasa aikin da yake a jihar Kano ba. Na ɗana ɗan mukaman nan, ina godiya ga musamman kujerar kyautar Rodi Dan Agundi, yarinya 'yan albarka, hadima ga injiniya Abba Kabiru Yusuf, da duk mukaman da ka naɗa na maza da mata, tun da na kwamishinoni zuwa kan kowane mukami, ba wanda ba ku ɗora ƙwarya a kan gurbinta ba, tsakanin mukaman maza, tsakanin mukaman mata, da na kwamishinoni zuwa PA zuwa duk wannan mukamai na SA SA da aka yi da sauransu. Mai girma gwamna, da ni da al'ummar nan ta jihar Kano rinkitikin muna godiya, muna son barka, kujerar kyauta tayi. Na gode, na gode mai girma gwamna. 'Yan jihar Kano suna godiya, 'yan Dan Agundi da municipal suna godiya akan kujerar.
Kujerar kyauta. Allah isaka da alheri. Duk mukamin da kuka dora da kai da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, kun dora ƙwarya akan gurbinta. Saboda haka muke godiya. Kuma nake so in maida wa da Kabiri na Madobi, shugaban Surun Bahani na propaganda media. To ai mun gode wa Allah yau da kai da yan kamu guri zauna ka. To yau an kawo yar Brazil wadda ta maganin ku a Madobi, kuma biliyan 3 3 da kake magana gwamnati ta ɗauka. Ita dai gwamnatin jihar Kano tun da ta zo aiki ta gane. Yan jihar Kano tun da gwamnati ta kafu aiki suka gani a
Hajiya A'in Jafarin Fage kenan, jagabar yafa jan mayafin amana a tsarin jam'iyyar NNPP.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.